Da qul huwa da falaki da nasi da bismillahi arqik wallahu yashfik min kulli da'in yuzik wa min kulli nafsin wa ainin hasidin Allahu yashfik, da Allahumma rabban nasi adhhib al-ba's wa ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Na karanta masa a man habba na bashi, yana shafawa yana sha, ya ce bai gushe ba sai da Allah ya cire ciwon ya dawo masa da lafiya. To idan wannan ne, idan kuma sanyin ƙashi duk daɗe wanda in aka bi wancan hanyar aka dogara da Allah, insha Allah zai warke. Wallahu a'lam. Sanyin mata shi wannan wani ciwo ne da namiji yake ɗauka a jikin mace, wanda wannan shi kuma hanyar da ake magancewa shine wannan kustul hindi da hulba da habban shi da su dinga sha, da izinin Allah duk da su tsarar da shi. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, Allah saka da malam alheri. Malam, tambayan da ka ɗan taɓo dangane da cutan tari na abin nan, cutan tari da ake ce masa pneumonia, duk zai iya wadatar wannan wanda ka faɗa, duk wani tari ya shiga ciki ne, ko kuma da yana da nashi takanas tarin pneumonia na musamman na yara ne?
Wato kullum da abin da ya shafi ƙirji, habba tana da tasiri, lubban yana da tasiri, na'ana yana da tasiri, zaitun yana da tasir, zanjabil yana da tasir. Zanjabil duk cutan da yake sanya wa mutum zafin jiki yana tasir. Amma shi Ibn al-Qayyim kuma a cikin fahimtarsa yana ganin duk mutumin da yake da ƙarancin ruwan mani, in yana yawan shan zanjabil a cikin madara yana ƙara masa. Wasu kuma suna ganin akwai wata habba da ake ce mata habba albaraka, ita kuma ga namijin da yake saurin inzali lokacin saduwa da mace shine ake so ya dinga asalin shansa, zai ɗauki lokaci bai yi inzali da wuri ba. Sai dai nasiha ga magidanta, yana da kyau kullum mutum ya gane daɗewa ana saduwa da mace ba shine bukatan ba, ko a wahalar da ita ko a azabtar da ita. A samu biyan buƙata ga ɓangarori guda biyu. Idan mutum ya yi minti 2 yana tare da iyalinsa ya biya buƙata ta biya buƙata, ya fi ya isa. Ba wai a ɗauki lokaci ana amfani da mace shine burgewa ba. Wannan kullum wasu sukan zo su maka tambaya maganin ƙarfin al'aura da makamantansu, wani shi bukatansa ya awa 2, awa 3. Wannan rashin hankali ne. Ya kamata mutane su zamto masu nutsuwa da tunani da abin da ya dace. Kullum abin da musulunci yake gani, ba za ka zama mai imani ba sai abin da kake so ma kanka ka so ma ɗan uwanka. Ya kamata kullum mu dinga fahimta cewa ba wai ana bin irin waɗannan maganganu akan faranta ma wani ko bakanta ma wani ba, maslaha diniyan muke nema, maslaha ta addini. Ga akwai matan da mijinta yana saduwa da ita tana bushewa, ita kuma hulba za ta dinga sha da habba. Wannan habban habba baraka, amma asalin kamfanin Alkaftan ne, tana da kyau sosai. To namijin da yake saurin inzali zai dinga sha da madara, matan take bushewa za ta dinga sha, yana taimakawa da izinin Allah insha Allah.
Alhamdulillah. Malam, kuma dangane da cutan kishin ras, menene da Hausa sunansa? Na kishin ras, abin nan,
Kora ko makero.
Makero malam. Na kishin ras.
Aiwa, kishin ras.
Na.
Me sunansa da Kanuri?
Aka kalabul.
Idan an sami yaron da yake fama da kora ko makero, kal tufa ake wanke kan a barbaɗa garin habba, sai a bi shi da man zaitun, a kwaɓa man zaitun da garin habba, sai a wanke da kal tufa, sai a dinga shafa masa, da izinin Allah zai mutu. In mace kuma tana fama da zuban gashi ko karyewar gashi, sai ta samo zait lauz da man alayyade da man kwakwa da man zaitun da man habba Algeria, sai ta dinga zubawa tana shafawa a kan da jikinta. Amma kafin ta shafa sai ta samu garin hulba, sabon hulba da lalle, ta haɗa su waje ɗaya ta tafasa, sai ta zuba a kan, ta cuɗa kan, ta cuɗa kan, bayan ta tace sai ta bar kan na minti 5. In ya jiƙa da wannan ta wanke, sai kuma ta ɗauki wannan man ta shafa. Wannan abin da ta haɗa na farko ya fi relaxer laushin gashi da kyan gashi.
Kuma yana sa gashin ya yi tsayi, kuma wannan man yana sa shi duhu da tsayi da haske da ƙarfi. Za ta iya haɗa man shafawa a jiki kuma da zait lauz, zaitu hulba da kuma asalin zait simsim, ta haɗa su waje ɗaya da habba ta dinga shafawa. Dai wasu na ganin zaitun yana ɗan sa fata duhu, to za ta iya haɗa waɗancan tana amfani da su insha Allah. Allahu a'lam.
Mana kuma dangane da ciwon haƙori ko kuma irin ƙurajen da yake yawan fita a bakin mutum, wani sa'in akan harce ko kuma wani sa'in a gefen labbe, ko kuma haka dai zaka samu mutum yana fama da wayan abubuwa guda biyu duka.
Idan an samu wannan, ana samun garin hulba da kaltufa ake haɗa su waje ɗaya a tafasa. Za a ɗan ƙara ruwa kaɗan a tafasa kaltufa da hulba da habba, sai dinga kurkura bakin. To insha Allah duk abin da yake damunsa zai warke insha Allah. Allahu a'lam. Ciwon haƙori kuma kaltufa da gishiri ake kurkurewa, sai a dinga ɗiga habba Algeria a wajen. Idan aka ba a samu Algeria ba, da ya samu zait lauz ko da ya rami, in an kurkure da kaltufa da gishiri da ruwan zafi, sai a ɗiga a wajen a sa auduga. Insha Allah ko ya ƙone, in tsutsa ne zai fita da izinin Allah, in kuma rami ne zai daina ciwo insha Allah. Wallahu alam.
Mana kuma dangane da cutan warin hamata, yawanci ko a mata ko a maza ma yakan har yakan haɗa faɗa tsakanin namiji da mace.
To warin in an samu macen da take fama da warin ƙashi ake cewa, ba warin hammata ba. Idan ta to barbare, in ta samu mai fama da warin ƙashi, abin da za ta yi amfani da shi, ana so kullum ta dinga dafa hulba da habba da zait lauz tana shafawa a jikinta. In ta samu garin hulba da habba ta tafasa su, ta sa mai lauz, sai ta shafa jikinta, ta zauna na minti 5 ko 10, sai ta shiga wanka ta yi wanka. In ta yi wanka ta fito, sai ta samu man habba da zait lauz da man hulba ya zama man shafawanta. Wajen sha kuma kaltufa da hulba da habba za ta dinga tafasawa tana sha. To insha Allah in dai ta yi wata tana yi ko sati 2, Allah zai rage mata ko Allah zai raba ta, in dai ta dogara da Allah ta mai da al'amura gare shi. Wallahu a'lam.
Allah saka da alheri. Malam, kuma dangane da mutum da ke fama da yawan ciwon kai, alhali kuma ba wato hawan jini ba ne ko kuma ba masu ba ne, kawai dai haka dai cutan yawan ciwon kai haka yake fama da shi. Musamman kuma zaka gani wani sa'in mutum, wani sa'in zaka gani mutum dan gashinsa na kansa ya dan fara fitowa, shi sai zai dinga fama da yawan ciwon kai. Me zaka ba da shawara ga irin wayannan mutane?
Na farko ya yawaita aski. In yi aski ya samu kaltufa da ruwan zafi ya dinga wanke kan da mansa sabulun habba. Sannan ciwon kan da baya jin magani kuma asalin ana samun garin sitir da garin habba da zuma ake tafasawa ake yawan shan su sau 3 a wuni insha Allah. Wallahu a'lam.
Akramakallah, ni kuma ina tambaya ne dangane da zafin jiki, me yake kawo zafin jiki kuma ya ake magance shi?
Cututtuka da yawa sukan kawo zafin jiki, wasu kuma halitta ne. Kamar yadda mota ce idan temperature ta ya ɗaga akwai matsala a inji. To haka ɗan adam, abubuwan da suke kawo matsala na temperature jikin ɗan adam ya tashi, hawan jini yana kawowa. Idan mutum yana da hawan jini jikinsa zai iya zafi, dole sai an bi hanyar magancewa. Sannan na biyu kuma in an samu asuda, tsananin ciwon kai mai zafi, shi ma zai iya zafafa masa zafin jiki. Sannan kuma in aka samu mura zai iya sababar masa. To idan waɗannan abubuwan suna nan sai an magance su tukuna sai magance zafin jikin. Wallahu a'lam.
Sa'annan tambaya da sani.
Shine muka ba da shawaran cewa ya dinga rage gashi, yana wanke kan da kaltufa da sabulun habba, yana amfani da ismudi. Ismudi zai dinga amfani da shi a ido, insha Allah zai rage masa da izinin Allah. Shine glaucoma da turanci. To abin da zai stopping din glaucoma shine ismudi da kuma asalin ruwan zanza, ana ɗiga shi sau 3 a wuni, kuma yana asalin shaƙan habba a hancinsa, da izinin Allah zai samu nasara insha Allah. Allahu a'lam.
Sai kuma tambaya na gaba, akramakallah, sai dangane da cin ruwa na yatsun ƙafa. Ya za a ce?
In aka samu mutumin da yake fama da cin ruwa, abu guda uku za a masa. Na farko, za a samo garin habba da man zaitun a haɗa su waje ɗaya, a dinga wanke wajen da kaltufa ana mannawa. Ko ya samu garin habban kawai, in ya tsaftace wajen ya manna garin habban ya riƙe wajen, shi ma ana samun nasara da izinin Allah. Ko a kwaɓa man zaitun da man habba ana shafawa, shi ma yana kashewa insha Allah. Wallahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba, akramakallah, ake cewa a wannan dayis na mata ɗin nan yana kawo illa, to a sunnance meye za su yi amfani da shi wadda ya dace?
Akwai ƙunshi da musulunci ya zo wa mata, kamar matar da ta zo ta miƙa hannunta ga manzon Allah, da ta miƙa hannu za ta ba da abu, manzon Allah ya gani ya ce hannun namiji ko mace, sai aka ce nan babu ƙunshi ne. To nan abin da ake buƙata shine shi wannan dais ɗin ba wai shi haramun ba ne, tunda nau'in ado ne. Abin da ake bayani shine duk matan da za ta yi dais ta bar hannunta raba tsawo bakin titi ana gani, ake ganin na farko ta yi tabarruj, Allah da mala'iku suna tsine mata da bayin Allah. Na biyu, ba za ta shiga aljanna ba. Na uku kuma shaidanu cikin aljanu yana attracting ɗinsu, yana burge su, shi yasa yake shiga jiki. Amma za ta yi dais ɗinta ta gwada wa mijinta, ta yi dais ɗinta, ta sa safa, ta fita ta je ta dawo, muharramanta su gani, wannan babu laifi a musulunci. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Menene zaka ba shawara ga mutanen da Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da karaya? Wani irin abubuwan ne za su yi amfani da shi domin ya kama da wuri ko kuma samu waraka da wuri, musamman ma irin mutanen da suke da jiki ko kuma girma ya ɗan zo musu?
To, kwanakin baya da aka gayyace ni nan Maiduguri, masallacin da Sheikh Malam Jafar Marigayi yake tafsir, na yi wani nasiha masallacin Indimi. Akwai wata itaciya da na faɗi sunanta, an kasa fassara ta da Hausa. Ni kuma ban san sunanta da Hausa ba. Na ce ko da Barbarci a fassara mun, babu. Ana ce mata fasuliya. Fasuliya kamar gyaɗa take. Wasu suka je suka ɗebo min 'ya'yan dabino, 'ya'yan aduwa. Na ce ba ita ba ce. Wannan fasuliyan yawanci duk mutumin da ya karye in yana ci tana saurin haɗa ƙashi. Sannan da yawan shan man zaitun da habba da zuma, shi ma yana saurin haɗa ƙashi ga wanda ya karye. To sai dai akwai hanyar slimming, hanyar rage jiki da malamai suka kawo wanda suna ganin hakan bai saɓa ma Ƙur'ani da hadisi ba, ba zai zamto asalin akwai matsala ba. Shine suka ce mace za ta iya samun asalin akwai shayil akhdar zait nasa, ana shan zait shayil akhdar sabahan wa masa'an ma'a kaltufa. To yana rage mace sosai da sosai, kuma bai da side effect a addini. Shayil akhdar zait nasa, in za a sha shi cokali na ti a ruwan zafi a zuba kaltufa, yana rage mace sosai, ko namiji ne ma yana rage tumbi kuma yana rage haki, kuma masu tafiya tsakankanin cinyansu yana gogewa na zafin nan ma yana rage su da izinin Allah. Allahu a'lam.
To, alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya saka malam da aljanna firdausi. Haka nan kuma duk wanda suka halarci gurin da wanda ya saurara, duk Allah saka musu. Kuma musamman duk wanda ya samu ya saurari wannan muhadaran, Allah subhanahu wataala, wato muna roƙonsa ya yi wa malam addu'a akan Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah subhanahu wataala ya ba sa abin da yake so na alheri duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya saka malam da alheri. To daga ƙarshe dai insha Allah zan mika malam ya rufe mana da addu'a da kuma abin da ya cancanta. Ya saka malam, malam bismillah.
To alhamdulillah, muna roƙon Allah abin da muka faɗa Allah ya saka da Allah ya sa mun yi asa'a, kuma Allah ya sa mana mizanin hasana. Akwai 'yan uwa da suka buƙaci lambar waya wanda sai dai magana na kullum ina maimaitawa.
Buƙatar namban waya na buƙata guda biyu ne. Na farko, duk macen da za ta bugo min gaskiya ta sanarwa mijinta. Ka'ida na kenan na farko, bana amfani, bana son mace ta min waya ba tare da izinin mijinta ba, ban buƙatan haka. Wannan shine ka'ida na farko. Kuma dalilin ba da namban waya sau da dama saboda wasu 'yan uwa suna buƙata. Wannan nan majalisi ne na maza ko ka karɓa. To gaskiya kira na shine doda mace za ta bugo ya zamto da sanin mijinta. Na biyu kuma amfanin wayan shine ya zamto amfanin muhadarar nan saboda malaman da ake tare da su na ƙarfafa ku ne, na ƙarfafa su. Duk abin da ya taso ku same su, in abu ya ci tira su za su iya nema na a waya in ba da shawara. Wayoyi ina amfani da guda uku, akwai guda biyu a nan Najeriya, akwai guda ɗaya a can Sudan. Na Najeriya ina amfani da 080 28 44 68 48, akwai 080 38 83 32 43, akwai kuma na Sudan +249 01 21 04 52 43. Idan na faɗa da Hausa shine in ce +249 0121 045543. Wannan yana daga cikin namban da nake amfani da shi. Da ƙarshe muna addu'a wannan gari na Maiduguri, fitintunu, harbe-harbe, kashe-kashen da ake, Allah ya kawo ƙarshensa. Waɗanda suke sa hannu a ciki, Allah ya mana maganinsu, Allah ya kunyata su, Allah ya karya su, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya tona asirinsu. Na biyu kuma muna addu'a waɗanda suke kawo fitina a sauran sassan ƙasar nan, Allah ya mana maganinsu, musamman Bauchi, waɗanda suka haifar mana da fitintunu a baya, muna roƙon Allah ya mana maganinsu. 'Yan siyasa ne ko mabiya 'yan siyasa, Allah ka mana maganinsu. Ƙasar Somaliya su ma muna sa su addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mu zaman lafiya da Darfur. Allah muna roƙonka musulman Afirka su ma Allah ka kawo mu zaman lafiya. Allah muna roƙonka duk musulmin da yake goyon bayan kafiri ya shugabanci musulmai, Allah ka karya shi, Allah ka kunyata shi. Duk wanda ya matsa sai kafiri ya shugabanci musulmai, Allah duk inda yake Allah ka karya shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka mana tsari da shi. Kuma muna roƙonka Ubangiji Allah ka ba mu shugaba nagari musulmi mai adalci. Babu wani adalci a wajen kafiri, musulmi shine ake sa ran adalci, saboda Qur'ani ya ce wa raditu lakumul islam dina. Tunda Allah ya yarda a yi musulunci, to babu addinin da za a samu adalci sai addinin da Allah ya zaɓa mana. Kuma kashe-kashen da aka ce an yi a Yobe, muna roƙon Allah da suka yi wannan Allah ya mana maganinsu. Akwai wani yaro ɗa ne a wajen mu ko ƙani a Bauchi, yau ya rasu, ana ce masa Naziru. Ya rasu a cikin garin Bauchi a sanadin cutar diabetes. Ɗazu ake min waya da safe aka ce yankan farce aka masa, kwana 2 kafan ya kumbura. Wallahi jiya mahaifiyarsa tana min waya da ke ban gane numban ba, tana so ta sanar min da rasuwan. Saboda haka ina so wannan taruwan da muka yi na karatun nan, sunansa Naziru, sunan mahaifinsa Alhaji Lawan, mahaifinsa wa yake a wajenmu, muna masa addu'a. Mahaifiyarsa ma ya take a wajenmu, muna ce mata Adda. Muna musu addu'a, Allah ya ji ƙan Naziru, Allah ya gafarta wa Naziru, Allah ya sa Naziru ya huta. Ubangiji Allah ya ji ƙan Naziru, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Allah muna roƙonka wannan cutar da Naziru ya yi, Allah ka sa ta zama kafara a gare shi, Allah ka sa ta zama sanadiyar shigansa gidan aljanna. Allah mahaifansa biyu Allah ka ba su haƙuri, Allah ka ba su haƙuri. Akwai ɗan uwansa Rabiu, shi ma yana fama da jinya, Allah ya ba shi lafiya. Mu ma akwai ƴan uwanmu da suka rasu a ko ina, Allah ka gafarta musu, Allah ka musu rahama. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka dukkan halin da muke ciki Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wannan ziyara da na kawo muku, ina muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Duk waɗanda muka ba su shawara da fatuwa akan jinya da cuta, Allah ka ba su lafiya. Akwai wata yarinya ɗaliba, ita ma tana fama da jinya na yawan ciwon kai, ana ce mata Halima, ita ma mu sa ta cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Tana fama da ciwon kai, muna sa ta cikin addu'a da ita da mahaifiyarta, Allah ya ba su lafiya. Ko wata yarinya ita ma Fa'iza, tana fama da jinya na masul jinnu, Allah ya ba ta lafiya. Da dukkan yaran ne da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai Malam Ibn Kasir, muna sa cikin addu'a, ba budurwa ba mata, abin yayi yawa, muna masa addu'a. Ga Albarnawi, kai ma abin yayi yawa. Sannan ga mai ƙasar matansa ɗaya, shi alƙunutu yake buƙata ma a masa, muna addu'a.
Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka taimake mu. Akwai wata 'yar uwa ana ce mata Malama Ladi, ita ma muna sa ta cikin addu'a a makarantanta. Allah ya sa albarka kuma Allah ya taimake mu. Saboda haka ɓangaren maza ga Malam Albarnawi, na barku da shi. Duk wanda yake da wani matsala sai zo ya same shi. Ɓangaren kuma can, me sunan makaranta? Dala Bakin Kogi, ga Malam Ibrahim Tolman, na barku da shi. Ɓangaren bulabulin kuma ya kama har cikin Chadi, ga Malam Musa, na barku da shi. Ɓangaren kuma Ibn Kasir, ga ma angonku. Ɓangaren ne tun daga jikin tashar Kano daga Nari da duk 'yan sandan da suke da aljanin nan da sojoji na masu mata ɗaɗɗayan nan, duk na barku da asalin Malam Ibn Kasir. Saboda haka duk na barku da su. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya mana jagora, Allah ya shirye da mu akan addini. Kuma ina kira ga asalin masu ra'ayin siyasa da masu bin 'yan siyasa su zamto wayayyu. Manzo Allah ya bayani yawan zubar da jini yana kawo fitina kuma yana kawo mummunan asara ga al'umma. Kuma yana da kyau mu zamto wayayyu, kar mu sai da 'yancinmu. Mu duba mu ga duk wanda za mu zaɓa wanda zai wakilci addini. Malamai suna ganin cewa duk wanda ya zaɓi wanda ya cutar da addini fa ya sani yana da kamasho. In ka zo zaɓe, ka zaɓi mutumin da kake da yaƙinin ko ran ƙiyama Allah ya tsare ka, ka yi kara ka iya kare kanka. Sannan kuma muna addu'a ga ɗalibai masu neman ilimi, Allah ya ba su ilimi mai albarka. Kuma muna roƙonka ya Allah, ka san halin da muke ciki, Allah ka biya mana buƙata. Kuma 'yan uwa mata waɗanda suke kusa da ita Malama Ladin nan, ina ƙara maimaitawa, ya kamata duk lokacin da matsaloli tashi su same ta, saboda ita ma mata ce mai ƙoƙari kuma tana da abubuwa akan abin da ya shafi neman ci gaban mata akan addini. Akwai waɗanda suka mutu, muna sa su addu'a, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin wansur ibadaka sabirin. Allah muna roƙonka, mu karanta Fatiha da iza ja'a da niyan Allah ya kawo mana zaman lafiya, da niyan duk waɗanda za su kawo mana fitina Allah ya mana maganin su, da niyan waɗanda suka ɓata 'ya'yanmu Allah ya saka mana. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah in zaka karɓi ranmu akan da'awa, ka ba mu haƙurin jurewa akan mutuwa. Allah ka ba mu haƙurin jurewa da yadda da jarabawar da ka mana. Allah ka cire mana riya da hasada a zuciyarmu. Masu cutan ƙanjamau Allah ka ba su lafiya. Allah ka kare mu da karewarka. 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 Allah muna roƙonka ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka mana maganin azzaliman shugabanni. Allah ka mana maganin azzaliman talakawa. Allah ka mana maganin fasikan malamai da shedanun malamai. Allah muna roƙonka duk abin da yake damu mu a nan wajen Allah ka mana maganin. Allah mun ɗaga hannu muna roƙonka, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah mun yi tawassuli da wannan zama, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka mana maganin fitsararrun shugabanni. Allah ka mana maganin fasikan 'yan siyasa. Allah ka mana maganin masu cutar da addini. Allah wannan fitintunu na jihohin nan Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Duk mata ko namijin da take da matsala Allah ka mata magani. Allah ka biya mana buƙata, ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya maida shi garin shi lafiya, kuma duk lokacin da muka buƙaci malam Allah ya bashi ikon ya zo mana. Allah ya ba malam ikhlasi kamar yadda ya roƙa mana gaba ɗayan mu. Allah subhanahu wataala duk abin da yake mana Allah subhanahu wataala ya saka masa. Gaskiya ire-iren wa'annan malam.